Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Bayanai na ci gaba da fitowa akan wata fashewa da ta janyo mutuwar wasu yara shida a ƙaramar hukumar Gubiyan jihar Borno. 'Yan sanda da jami'an yankin sun ce fashewar ta faru ne a wani gini da ke makarantar Islamiyya a ranar Asabar. ASP Nahum Daso, kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar ta Borno, ya shaida wa kafa yaɗa labarai ta BBC cewar an tara wasu kayayyakin gwangwan da aka yi rashin sa'a wasu matasa suka je wajen suka taru. A nan ne kuma aka samu abubuwan fashewa da suka tashi. Rahotanni sun ce yaran kan tattara karafa da kuma sayar da su tare da sayar da su ga al'ummar yankin. Duk da haramcin da aka yi a kan sana'ar gwangwan, har yanzu ana cinikin lalatattun karafa a yankin da ke fama da tashe-tashen hankula na masu tayar da kayar baya. ASP Nahum ya ce suna wayar da kan al'umma game da na'urorin fashewa tare da hana saye da sayar da kayan gwangwan. Ya kuma kara da cewa rundunarsu za ta gudanar da bincike akan lamarin. Nan kuma sojoji a jihar Katsina sun ceto wasu mutane 35 da masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da su a makon da ya gabata a ƙauyen tashar Ungule da Nahuta, wato a ƙauyukan tashar Nagulle da Nahuta a ƙaramar hukumar Batsari. Maharan tun da fari sun buƙaci da a biya su kuɗin fansa har naira miliyan 60 domin su saki waɗanda suka sace. Kubutar da waɗanda harin ya ritsa da su da sojojin Najeriya suka yi da sanya farin ciki da annashuwa a yankin da abin ya faru. Shugaban karamar hukumar ta Batsari, Yusuf Muhammad, wato kuma Yusuf Mamman Ifo, ya bayyana farin cikinsa da wannan ci gaba, musamman ganin duk wanda abin ya shafa an same su a cikin ƙoshin lafiya da walwala. Nasarar kubutar da mutanen ta biyo bayan addu'o'i da goyon bayan da gwamnan jihar ke bawa jami'an tsaro a koda yaushe, yana ƙarfafa mana gwiwa. Kanal ɗin da ya jagoranci aikin ya yi aiki mai kyau, za mu ci gaba da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri, a cewarsa. Ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto daga hannun 'yan bindigar mai suna Maryam Nagulle ta bayyana yadda lamarin ya faru, inda ta bayyana cewa an yi awon gaba da su tare da saka su tattaki na tsawon sa'o'i 7.5 zuwa sansanin 'yan ta'addar da ke dajin da aka kai su. Muna kulle a ɗakin muka ji ƙarar harbe-harbe, sai 'yan ta'addar suka gudu, sojoji suka ci gaba da harbi, ba mu muka yi gum da bakinmu a cikin ɗakin sai da sojoji suka zo suka cece mu, a cewarta. Nan ma 'yan bindiga ne a jihar Zamfara suka yi awon gaba da mutane huɗu, ciki har da wani ango da amaryarsa, a harin da suka kai da tsakar dare a ƙauyen Madambaci da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. Wani mazaunin yankin ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar 'yan bindigar sun kwashe dabbobi da dukiyar jama'a da dama tare da tilasta mutanen ƙauyen kwana a cikin daji domin tsoron sake kai musu hari. Irin 12 saura kwata na dare 'yan fashin suka faɗo mana, suka ɗaukar mana mutum huɗu, suka kwashe dukiya. Akwai mata biyu da maza biyu, namiji guda da shi da matarsa aka ɗauke shi, ango ne da amarya. 'Yan fashin dajin sun kuma sace kayan ɗakin amarya da tufafinta, kuma sun ci karensu babu babbaka saboda rashin jami'an tsaro, a cewar mazaunin. Mazaunin yankin ya yi ikirarin cewa 'yan sa kai da ke wani yanki da ke makwabtaka da su ne suka kai musu ɗauki. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ba ta da masaniya game da afkuwar lamarin. To nan kuma 'yan bindigar da suka sace mutane 17 a ƙauyen Kawu da ke ƙaramar hukumar Buharin babban birnin tarayya Abuja sun yi barazanar hallaka sauran mutum 11 da ke hannunsu a bisa rashin biyan su kuɗin fansa a kan lokaci. Jaridar Aminiya ta ruwaito yadda 'yan bindigar suka kai farmaki ƙauyen a ranar 11 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2024, inda suka yi awon gaba da mutane 18 daga cikin waɗanda maharan suka sace, ciki har da mata da miji, ɗan hakimin ƙauyen da kuma wata ma'aikaciyar jinya. Sai dai a ranar Litinin 22 ga watan Janairun shekarar 2024, 'yan bindigar sun sako mutane huɗu bayan biyan su naira miliyan 5, inda suka ci gaba da tsare mutane 11.
Ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda aka sace, mai suna Bala Ɗanjuma, ya ce shugaban 'yan bindigar ya kira su da safiyar ranar Asabar tare da yin barazanar kashe sauran mutane 11 da ke hannunsu sakamakon gaza biyan kuɗin fansa a kan lokaci. Kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, SP Ade Josephine, bata ce komai ba a kan lamarin bayan da aka aika mata saƙo kar ta kwana har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto. Nan ma har yanzu muna birnin tarayya Abuja, inda 'yan sanda suka tabbatar da kama wanda ya sace Nabiha Alkadiriya da wasu mutane da ake zargi da hannu a cikin satar mutane. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasa Olumuyiwa Adejobi shine ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. A cikin sanarwar ya ce a wani samame da suka kai wani otal a yankin Tafa a ranar 20 ga watan Janairu, sun cafke wani da ake kira da Bello Muhammad, ɗan shekaru 28, mutumin Zamfara. An kama shi da kuɗi da suka kai naira miliyan 2,250,000, wanda muke zargin kuɗin fansa ne da wani wanda aka kama ɗan uwansa ya biya a tsokukun yankin. A yayin gudanar da tambayoyi mun gano cewa yana cikin gungun mutanen da suka kama iyalan wani lauya da ake kira da Ariyo a yankin Buhari da ke Abuja a ranar 2 ga watan Janairu, wanda suka kashe wata matashiya da ake kira da Nabiha, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wanda ake zargin, a cewar sanarwar, ya yi tayin naira miliyan 1 ga shugaban 'yan sandan yankin, sai dai DPO bai karɓi kuɗin ba, ya yi aikinsa yadda ya kamata. To nan ma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Lagos, Mr. Philip Aivoji, ya kuɓuta daga hannun 'yan bindigar da suka sace shi bayan shafe kwanaki 4 a hannunsu. Kakakin jam'iyyar ta PDP a jihar Lagos, Alhaji Hakim Amode, shine ya tabbatar da sakin shugaban jam'iyyar Mr. Philip Aivoji da 'yan bindigar suka sace. Amode ya ce ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan a Lagos a ranar Litinin cewa muna amfani da wannan dama domin gode muku game da addu'o'i, kuma muna godiya game da nuna kulawarku, a cewar Amode. An sace Aivoji ne a ranar Alhamis a unguwar Ogere da ke jihar Ogun akan titin Ibadan zuwa Lagos. Shugaban jam'iyyar yana kan hanyarsa ne ta dawowa daga taron PDP na shiyar kudu maso yamma wanda aka gudanar a Ibadan da ke jihar Oyo, wato birnin Ibadan na jihar Oyo, a ranar Alhamis. Tun da fari dai maharan sun kira iyalansa inda suka buƙaci da a biya su naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa, sai dai Amode bai tabbatar da ko an biya kuɗin kafin sakin shugaban ba. Jam'iyyar ta gode wa jami'an tsaro da hukumomin gwamnati da suka taimaka wajen sako shugaban nata. Nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kaddamar da wani kwamiti mai wakilai 37 wanda zai yi aiki a kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa da wato na ƙasa da bayar da shawarwari akan ƙarin mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Segun Imohiosen ya fitar ta bayyana cewa ƙaddamar da kwamitin na cikin umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na kafa shi. Ranar Talata aka shirya bikin ƙaddamar da kwamitin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar sanarwar, Bukar Goni Aji, tsohon shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya, ne zai shugabanci kwamitin da mambobinsa daga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kamfanoni masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin ƙwadago. Sanarwar ta ce daga ɓangaren gwamnatin tarayya mambobin sun hada da Nkiruka Onyejeocha da ƙaramin ministan ƙwadago da ayyuka Honorable Wole Edun da kuma ministan kuɗi. Sannan kuma hukumomi a ƙasar nan sun bayyana wata sarauniyar kyau a shekarar 2015 a matsayin wacce ake neman ruwa a jallo saboda zarginta da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi. Bayanai na cewa Aderinoye Queen Christmas da aka fi sani da Sarauniya Oluwadamilola Aderinoye ta tserewa jami'ai daga hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a lokacin da suka kai samame gidanta da ke Legas a makon da ya gabata. A cikin wata sanarwa, hukumar ta ce an kai samamen ne bayan wasu sahihan bayanai da suka nuna cewa tsohuwar sarauniyar kyan tana da hannu a ta'ammali da haramtattun ƙwayoyi. Abubuwan da aka gano a gidan nata bayan bincike da jami'ai suka yi akwai gram 606 na ƙwayar Canadian Loud, sai tabar wiwi da abin gwada nauyi da manya-manyan ma'ajin magunguna na roba, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wacce ake zargin ta taɓa lashe gasar sarauniyar kyau ta Miss Commonwealth Nigeria Cultures a shekarar 2015 zuwa 2016, kuma ita ce ta kafa gidauniyar Queen Christmas. Kawo yanzu dai bata ce komai ba game da zargin da ake mata. Shi ma wani da ake zargin da ya dawo daga Brazil a makon da ya gabata an cafke shi a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad saboda haɗiye manyan ƙullin tabar wiwi guda 60, kamar yadda hukumar ta NDLEA ta bayyana. Ƙungiyar likitoci ta Najeriya NMA ta sanar da matakin janye ayyukanta a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano har sai yadda hali ya yi, bayan da wasu da ta kira fusatattun mutane ɗauke da makamai suka farwa wani likita da ke bakin aiki. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da sakataranta ya fitar a ranar Lahadi, inda ta ce 'yan uwan wata mata da ke jinya ne suka tayar da hatsaniya inda suka ɓoye likitan, sai dai daga bisani mahaifin likitan, wanda shi ma yake aiki a asibitin, ya samu kuɓutar da ɗan nasa. Zuwa yanzu dai kafar yaɗa labarai ta BBC bata kai ga tantance abin da ya sa mutanen suka farwa likitan ba. Ƙungiyar ta ce shugabanninta sun je wajen da lamarin ya faru ne, inda suka lura da cewa akwai rashin isasshen tsaro a asibitin, abin da ta ce babban ƙalubale ne ga ma'aikatan lafiya da ke aiki a cikin asibitin. Sakataren ƙungiyar ta NMA ya ce dalilin haka ne ya zama wajibi wato sakataren ƙungiyar ta NMA ya ce dalilin haka ne ya zama wajibi ƙungiyar ta janye mambobinta daga aiki a cikin yanayi na rashin tabbas har sai hukumomin asibitin sun tabbatar musu da tsaro. A cewar ƙungiyar, za su ci gaba da bibiyar yanayin tare da shawartar mambobin nasu. To daga batun lafiya sai na shari'a, inda kotun koli za ta sanya ranar yanke hukunci a karar jam'iyyar APC da 'yan takarar gwamnanta Aisha Dahiru Binani suka shigar suna kalubalantar sahihancin zaɓen gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa. Kotun sauraron korafe-korafen zaɓe da kotun ɗaukar ƙara sun yi watsi da ƙarar da Binanin ta shigar na kalubalantar nasarar Fintiri a zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Alƙalan kotun kolin su biyar ƙarƙashin jagorancin John Okoro sun ɗage ci gaba da shari'ar bayan da suka saurari bahasi na ɓangarorin da lamarin ya shafa a ranar Litinin ɗin nan. Babban abin da Binani ta ce ta bakin lauyanta Akin Olujimi a zaman da aka yi na yau ɗin nan shine cewar bayyana ta a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar mai cike da cece-kuce da kwamishinan zaɓe Hudu Ari ya yi na kan ƙa'ida. Matakin na ranar Litinin ya zo ne watanni bayan da kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da nasarar Fintiri ta na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Adamawa, tare da yin watsi da ƙarar da Binani ta shigar da cewa bai bata cancanta ba. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa mai yiwuwa farashin shinkafa da masara a Najeriya su ƙara hawa a shekarar da muke ciki 2024, a cewar wani rahoto. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta Channels TV ta wato manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, Babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda rahoton FX ya ce ya yi hasashen samun hauhawar farashin masara da shinkafa a shekarar da muke ciki ta 2024. Rahoton, wanda aka fitar a ranar Laraba a Lagos, ya yi hasashen samun hauhawar farashin masara da kaso 25 cikin 100 da kuma ƙarin kaso 40 cikin 100 na farashin shinkafa. A shekarar 2023 an samu sauyi mai yawa a farashin masara, inda ta kai da naira 550 a cikin farko, wato a cikin farko-farkon shekara, sai farashin ya rufe shekarar da akan farashin kuɗi naira 480. Rahoton ya danganta karuwar da raguwar kayan akan tasirin rikicin Rasha da Ukraine a farashin da kuma farashin taki. A ɓangare guda kuma ana hasashen farashin makamashi zai ragu da kaso 5 cikin 100 a shekarar 2024, sa'an nan ya ƙara raguwa da kaso 0.7 a shekarar 2025. Ana sa ran kayayyakin noma za su samu raguwar kaso 2 cikin 100 a shekarar 2024 da raguwar kaso 3 cikin 100 a shekarar 2025, wanda ake alakanta hakan kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Oluwafunto Olachemo, mataimakin shugaban kasuwannin kuɗi a FX, ya jaddada mahimmancin hangen nesa wajen daidaita hanyoyin kasuwanci da motsi a tsakanin 'yan wasan kasuwa na zahiri da na sakandare. To nan kuma manoma a ƙasar Faransa na shirin datse tituna a birnin Paris a ranar Litinin ɗin nan, a yayin da suke ci gaba da zanga-zanga akan ƙarancin kuɗin shiga da matsalar masu hana ruwa gudu a gwamnati da kuma gogayyar da suke fuskanta daga kayayyakin da ake kaiwa ƙasar daga ƙetare. Manoman sun yi gargaɗin za su yi amfani da wani tsari na sojoji ta hanyar shigo da ɗaruruwan taraktoci a yunkurin hana zirga-zirgar ababen hawa. Sun kuma ce burinsu shine hana kai kayan abinci manyan kantuna. Kafin wannan lokaci dai 'yan sanda ba su shiga zancen ba ko ƙoƙarin hana a datse titunan ƙasar. Ministar cikin gida Gerald Darmanin ya ce tuni tattalin arzikin Faransa ya soma amsawa saboda wannan takaddama. A ƙasashen Jamus da Belgium da Netherlands ma manoma sun shiga irin wannan zanga-zanga. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙungiyar raya ƙasashen, wato raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ce bata samu sanarwa a hukumance ba game da ficewar mambobinta guda uku, Niger, Mali da Burkina Faso, daga cikinta. Ƙasashen uku sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta a tashar talabijin, inda suka zargi ƙungiyar da gazawa a taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci da kuma matsalar tsaro. To sai dai a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar da maraitar ranar Lahadi, ta ce babu wata karkata da ƙasashen, wato babu wata takarda da ƙasashen suka aike mata a bisa wannan aniya tasu. ECOWAS ɗin ta ce tana aiki da waɗannan ƙasashe guda uku domin maido da su akan turbar dimokuraɗiyya. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙasashen uku na da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, don haka take ƙoƙarin ganin ta lalubo hanyoyin warware matsalolin da ƙasashen ke fuskanta. To nan kuma an kashe sojojin Amurka guda uku, gwammai kuma suka jikkata sakamakon harin jirgi maras matuƙi da aka kai kan sansanonin sojinta da ke kusa da kan iyakar Jordan da Syria. Shugaban Amurka Mr. Joe Biden ya zargi mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran da kai harin, da ya kara da cewa za mu mayar da martani irin ta musamman a Iran ta musanta hannu a wannan hari. Wannan ne karan farko da wani hari ya kashe sojojin Amurka a yankin tun bayan da ƙungiyar Hamas ta kai hari akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba.
Jordan ta ce harin ya faru ne a Siriya ba a cikin ƙasarta ba. Akwai wasu hare-haren da aka kai a kan sansanonin sojin Amurka a yankin, sai dai kafin ranar Lahadi ba a samu asarar rayuka ba, kamar yadda rundunar sojin Amurka ta bayyana. Kawo yanzu dai babu masaniya akan wanda ke da hannu a kai harin na baya-bayan nan. Shugaba Biden ya ce Amurka za ta hukunta masu hannu a lamarin a lokacin da ya fi dacewa. Iran ta musanta zarge-zargen da Amurka da Burtaniya suke na cewa ta tallafa wa mayaƙan da ake zargi da kai harin. Wannan ikirari ana yin su ne da wata manufa ta siyasa domin karkatar da hankalinku game da halin da ake ciki a yankin, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Nasser Kanani ya ce, wanda kamfanin dillancin labarai na IRNA da ke Iran ya ruwaito. Fadar White House ta ce sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin tare da sauran jami'an gwamnatin ya yi wa Mr. Blinken ƙarin bayani game da harin. Daga fagen wasanni kuma, Najeriya ta soma nasara da ci 2-0 a ranar Asabar a filin wasa na Felix Houphouët-Boigny da ke Abidjan, inda ta fafata da ƙasar Kamaru, abin da zai zama abin al'ada a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kasancewar Kamaru da Najeriya sun haɗu sau da dama a matakin ƙarshe na gasar, sai uku Kamaru na haɗuwa sau uku Kamaru na haɗuwa da Najeriya a mataki na ƙarshe, kuma Kamaru ce take lashe gasar. Sai dai a wannan karo, a wannan haɗuwa a filin wasa na Felix Houphouët-Boigny, Kamaru ta fuskanci ƙalubale. Najeriya ta yi nasara bayan mintuna 8 da fara wasa, inda Moses Simon ya ci ƙwallo ta hannun Ondoa. Sai dai alƙalin wasa, bayan duba na'urar VAR, a ƙarshe alƙalin wasa ya yanke shawarar soke ƙwallon da aka zira a raga. Duk da ƙwazo na 'yan Kamaru, sai da 'yan Najeriya ne suka nuna cewa sun fi kowa haɗari wajen tunkarar su sakamakon gudunmawar zaratan 'yan wasan Super Eagles, ciki har da Victor Osimhen, wanda ko da yake bai sake zira ƙwallo a raga ba, ya zama guba ga ƙasar ta Kamaru. Ayyukan ɗan wasan Napoli ta ƙare a cikin mintuna na 35 a yayin da Omar Gonzalez ke riƙe da ƙwallon. Ɗan wasan baya na tsakiya ya rasa yadda zai yi a sakamakon matsin lamba na gwarzon ɗan ƙwallon Afirka ta Ballon d'Or ta Afirka, wanda ya saci ƙwallon ya ba wa Ademola Lookman a cikin fili. Bayan wasan rukuni mai rikitarwa, Kamaru ba ta samu tsallakawa mataki na gaba ba, kuma ta yi bankwana da gasar kamar a shekarar 2019 a Masar a zagaye na 'yan 16. Najeriya ta lallasa Kamaru da ci 2-0 ne. A karawa tsakanin Angola da Namibia, Angola ta fitar da Namibia da ci 3-0. DR Congo ta kawo ƙarshen fatan Masar a gasar cin kofin nahiyar ta Afirka da ke ci gaba da gudana a ƙasar Ivory Coast, bayan da ta doke tawagar a bugun penalty a yayin wasansu na daren jiya, wato na daren jiya Lahadi, da aka tashi kwallaye bakwai, wato ci 7-8 a bugun na daga kai sai mai tsaron raga, wato a bugun daga kai sai mai tsaron raga. A nan kuma kociyan Arsenal Mikel Arteta na cikin mutane uku a jerin mutanen da Barcelona ke son ɗaya ya maye gurbin Xavi, da kuma kocin Liverpool mai shirin yin bankwana Jurgen Klopp da na Jamus Julian Nagelsmann, in ji Gerard Romero. Arteta na duba yiwuwar ajiye aiki a Arsenal a ƙarshen kakar bana, duk da cewa akwai sauran watanni 18 a kwantiraginsa, kodayake har yanzu Barcelona a hukumance bata tuntuɓe shi ba, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Tsohon kociyan Jamus da Bayern Munich Hansi Flick shi ma ya shiga jerin mutanen da Barcelona ke nazari a kai, in ji jaridar Bild. Paris Saint-Germain na da ƙwarin gwiwa za ta daidaita da ɗan wasan Newcastle mai shekaru 26 da ke buga tsakiya a Brazil Bruno Guimaraes a wannan kaka, in ji jaridar Mirror. Brentford ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 25 akan ɗan wasan club ɗin Brugge mai shekaru 18 Antonio Nusa.
Da ya ja hankalin Tottenham, in ji jaridar Standard. Luton na tattaunawa da St. Truiden a kan sayen ɗan wasanta mai shekaru 28, mai shekaru 24 daga ƙasar Japan, Daiki Hashioka, in ji jaridar nan ta Telegraph, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.